Ta cikin labaran namu na yau za ku ji cewa makarantar da ake zargin Yahaya Bello ya biya kuɗin karatun 'ya'yansa ta mayarwa da EFCC kuɗin. Ɗebe jami'an tsaron ƙauyen Allawa da ke jihar Neja ya sa mutane yin hijirar dole. Gwamnatin Najeriya ta cimma yarjejeniyar samar da irin shinkafa tsakaninta da ƙasar Japan. A Kano kuwa, wani matashin ɗan jarida ya zama gwarzo a taron horaswa na ƙasa da kamfanin MTN ya shirya. Daga ƙetare kuwa, an yi bikin cika shekaru 30 da komawar Afirka ta Kudu mulkin dimokuraɗiyya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran daga tashar ta Gasau TV. Kanin labaran kuka riga kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad Gasau. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce makarantar American International School da ke Abuja ta tura dala 760,910 zuwa cikin asusun hukumar. Kuɗin wani ɓangare ne na dala 845,852 da ake zargin tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello ya biya a makarantar don karatun 'ya'yansa biyar da za su yi a makarantar nan gaba. Mai magana da yawun hukumar EFCC, Wale Oyewale, ya shaidawa BBC cewa tun da farko makarantar ta rubuta hukumar takarda da cewar za ta mayar da kuɗin zuwa asusun gwamnati, kasancewar hukumar na bincike a kan lamarin. Daga nan ne hukumar EFCC ta aikewa da makarantar asusun da ta sanya kuɗin a ciki, kamar yadda Mr. Oyewale ya bayyana. EFCC dai ta yi zargin tsohon gwamnan na Kogi da cire kuɗin daga asusun gwamnatin jihar a lokacin da yake jan ragamar jihar, inda ya kai su kasuwar musayar kuɗi don biyan kuɗin karatun 'ya'yansa har zuwa wasu shekaru masu zuwa nan gaba. A ranar 18 ga watan Afrilu ne hukumar EFCC ta ayyana neman Yahaya Bello ruwa a jallo sakamakon zarginsa da ɓarnatar da kuɗaɗen gwamnatin jihar Kogi lokacin da yake mulkin jihar. Bayan haka ne kuma hukumar shige da fice ta Najeriya ta fitar da wata sanarwa tana umartar jami'an hukumar su kama shi duk inda suka gan shi a faɗin ƙasar. Hukumar shige da ficen ta kuma aike kwafin sanarwar ga rundunar 'yan sandan ƙasar da jami'an tsaron farin kaya wato DSS, da kuma babban lauyan gwamnatin ƙasar kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ya buƙaci tsohon gwamnan na Kogi ya miƙa kansa ga hukumar yaƙi da rashawa ta ƙasar. Yahaya Bello, wanda shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kogi na huɗu, ya mulki jihar wadda ke tsakiyar Najeriya har tsawon wa'adi biyu daga shekarar 2016 zuwa 2024. Tsohon gwamnan mai shekaru 46 ya kuma tsaya takarar shugabancin ƙasar a zaɓen shekarar 2023. Daga garin Allawa da ke ƙaramar hukumar Shiroron jihar Niger kuwa, al'ummar garin ne suka yi hijirar dole a sakamakon ɗebe sojojin da ke gadin yankin nasu. A baya-bayan nan ne aka rufe sansanin sojin da ke yankin na Allawa zuwa Fandogari a sakamakon kashe sojojin da ke sansanin da 'yan ta'adda suka yi a lokacin da suka kai musu hari. A zantawar da jaridar GTR Hausa ta yi da wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa, ya ce a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne motar sojoji kimanin 12 ta shigo yankin. A cewar majiyar, har mun fara murna an ƙaro mana jami'an tsaro, amma sai muka ga suna kwashe kayansu. Ko da muka tuntuɓe su, sai suka shaida mana cewar ba za su iya zama a yankin namu ba. A nasa ɓangaren, wani magidanci ya shaida wa jaridar GTR Hausa cewa hakan ce ta sanya suka hijirar dole, wanda yanzu haka sun bar ƙauyensu da iyalansu, waɗanda suka ƙunshi yara, mata, tsofaffi da ma 'yan kayan da ba su taka kara sun karya ba. Magidancin ya ƙara da cewa sun shafe sama da awanni 6 suna tafiya a ƙasa a yayin hijirar, lamarin da ya sanya mata masu juna biyu suka haihu a hanya, baya ga waɗanda yanzu haka suke kwance a asibiti suna karɓar kulawar gaggawa. Shi ma wani matashi da ya shafe kusan awanni 8 yana tafiya a ƙasa ya ce suna cikin wani hali a sakamakon ɗebe sojojin, saboda su ne abin dogaransu, amma yanzu duk sun bar ƙauyen nasu, wanda kuma har abincinsu yana can, balle a kai ga sauran ababen buƙata. A don haka ne suka roƙi gwamnatin tarayya da ma ta jihar Neja da su kawo musu ɗauki ta hanyar dawo musu da jami'an tsaron domin su koma ƙauyen nasu su ci gaba da rayuwarsu yadda suka saba yi a baya. A ƙarshe sun yi fatan mahukuntan za su yi gaggawar duba lamarin da yadda za a samar musu da mafitar da za ta hana rayuwarsu shiga wani hali. Gwamnatin Najeriya ta sanya hannu kan wata yarjejeniya da za ta taimaka wajen samar da irin shinkafa mai inganci tsakaninta da ƙasar Japan. Ministan kuɗi da tsare-tsaren Najeriya, Alhaji Atiku Bagudu ne ya sanya hannu kan takardar yarjejeniyar a madadin gwamnatin ƙasar. Ya ce Japan ta cimma abubuwa da dama ta ɓangaren aikin noma, musamman samar da shinkafa da kuma noma ta hanyar fasaha. Japan ta ce za ta taimaka wa ƙananan ma'aikata domin su samar da shinkafa, ma'ana su mori ƙasar da suke rayuwa a cikinta. Babban burin shine taimakawa kowa a Najeriya, musamman ma ƙananan manoma. Wani matashin ɗan jarida a Kano, Abdulrashid Hussaini, ya yi nasarar kyautar zama na ɗaya tsakanin 'yan jaridu 20 na Najeriya da suka samu horo kan aiki a Pan Atlantic da ke Legas. Abdulrashid, wanda yanzu haka ke aiki a gidan rediyon Premier na Kano, ya shiga jerin ƙwararrun 'yan jaridu 20 da kamfanin MTN Najeriya ya zaƙulo ƙarƙashin shirin nan na MIP2 bayan sama da mutane 2,700 sun nemi shiga shirin a faɗin ƙasar. Bayan shafe tsawon watanni 6 suna karɓar horon tsakanin Jami'ar Pan Atlantic University da ke Lagos da kuma Jami'ar Johannesburg da ke South Africa, Abdulrashid Hussein ya yi zarra cikin 'yan jaridu 20 da suka karɓi horon, har ma kamfanin ya bashi lambar yabo ta ɗan jaridar da ya fi nuna ƙwarewa a fannin ƙirƙira. Abdulrashid Hussaini dai ya yi aiki da kafafen yaɗa labarai da dama a ciki da wajen jihar Kano, amma daga Aminci Rediyo Kano, Nasara Rediyo Kano, Sawaba Rediyo Jigawa, a halin yanzu kuma matashin ɗan jarida yana cikin manyan editocin tashar Premier Radio da ke Kanon arewacin Najeriya. A tattaunawar jaridar GTR Hausa da Abdulrashid Hussaini, ya gode wa Ubangiji a bisa wannan nasara da ya bashi, inda ya yi alkawarin zama jakada na gari ga 'yan jaridun jihar Kano da ma jihar gaba ɗaya. Su kuwa al'ummar wasu sassan jihar Gombe sun koka kan yadda suka shafe sama da kwanaki 50 babu wutar lantarki. Al'ummar wasu sassa na shiyar Arewa maso gabashin Najeriya na fama da wata matsananciyar matsalar wutar lantarki da ke neman durƙusar da harkokin rayuwar yau da kullum a jihohin kamar Adamawa, Taraba da jihar Bauchi har ma da Gombe. Matsalar rashin wutar lantarkin ta yi ƙamari tun kwanaki 6 da suka gabata, a wasu wuraren kuma ana kukan matsalar ta zarta wata guda. A jihar Gombe, a yankuna irin su Liji, BCJ, Fantami da Ɓogo da Taura da kuma Manawashi da dai sauran wurare. Wani mazaunin jihar da BBC ta zanta da shi mai suna Yusuf Mahadi Fantami ya ce wutar lantarkin ta fi man fetur wahala a wasu sassan jihar ta Gombe. Ya ce matsalar wuta ta fi kwana 50 a wasu sassan jihar, domin kuwa tun cikin azumi muke fama da ita. Wanda ake samu a jihar Gombe ya ta'allaka ne da wutar lantarkin da ake turo shi, wanda kuma rashin wutar lantarkin ya sake jefa jihar cikin matsanancin wahalar ruwa. A Jalingon jihar Taraba kuwa, wurare kamar gidajen yaɗa labarai sun rage lokutan da suke gudanar da ayyukansu saboda ba za su iya siyan man gas ɗin da ake gudanar da ayyuka ba. Faɗuwar turakunan wutar lantarkin da aka samu tsakanin jihar Bauchi da Plateau shine ya haifar da rashin wutar a daidai lokacin da ake fuskantar matsanancin zafi da aka jima ba a ga irinsa ba a yankin. A nan kuma an buƙaci a rinƙa yi wa malaman jami'an Najeriya gwajin ƙwaya. Shugaban jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke jihar Bauchi, Farfesa Muhammad Abdulaziz ne ya nemi a riƙa yi wa malaman jami'ar gwajin shan ƙwaya, ba iya ɗalibai kawai ba. Ya yi wannan batu ne a lokacin da yake bayanin bankwana ga majalisar jami'ar a ranar Juma'ar da ta gabata. Ya ce ina ganin da za a riƙa yi wa ɗalibai irin wannan gwaji na shan ƙwaya, ina ganin mu ne a haƙu da ayyuwa, mu ma'aikata mu ma amana, ba kawai mu riƙa cewa a yi wa ɗalibai kawai ba. Mu ma mu miƙa kanmu a yi mana wannan gwajin don mu tsaftace jami'o'inmu. Halayen arziki na da muhimmanci a wurin mu baki ɗaya. Idan har za a umarci ɗalibi ya je gwajin ƙwaya domin tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwarsa, ina ganin abu mafi muhimmanci shine idan su malaman ba a yi musu gwajin ba fa, ina ganin wannan ce hanyar da za a iya tabbatar da cewa komai na tafiya daidai a jami'o'i. Daga ƙetare kuwa, Afirka ta Kudu na bikin cika shekaru 30 da ƙasar ta koma kan turbar dimokuraɗiyya da kuma kawo ƙarshen wariyar launin fata. Shugaba Cyril Ramaphosa zai jagoranci bikin na ranar 'yanci a ranar da aka zaɓi Nelson Mandela da jam'iyyar ANC a karon farko da kawo ƙarshen mulkin farar fata marasa rinjaye. Bikin na bana na zuwa ne a daidai lokacin da Afirka ta Kudu ke shirin gudanar da zaɓe a wata mai kamawa a ƙasar da ke fama da matsalolin koma baya a fannin gine-gine da ƙaruwar aikata laifuka da rashin aikin yi. Masu sharhi na ganin waɗannan matsaloli da kullum ke girmama na iya jefa jam'iyyar ANC a cikin haɗari a karon farko. Ita kuwa ƙasar Saudiyya ta gargaɗi maniyyata game da kamfanonin bogi. Ma'aikatar aikin hajji da umara ta yi gargaɗi ga maniyyata aikin hajjin bana da su lura da kamfanonin bogi da ke tallata kansu a kafafen sada zumunta.
Cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar ta ce ya kamata maniyyata su sani cewa ana samun bizar aikin hajji ne kawai ta hannun hukumomin Saudiyya ko kuma hanyoyin da hukuma ta san da zaman su. Ma'aikatar ta yaba wa hukumomin majalisar Iraki na aikin da suka yi tare domin tabbatar da an kama wasu kamfanonin bogi 25 da suke aiki. Irin kuma wannan haɗin kan ma'aikatar ke fatan ganin an cimma da sauran kamfanonin ƙasashen duniya domin kama waɗanda ba su da izinin gudanar da ayyukan hajji da umara. Ta kuma shawarci al'umma su zama masu sanya idanu tare da shigar da rahoton duk wani kamfanin da suke zargi da ke tallata kansa. Guguwa ta afka wasu garuruwan ƙasar Amurka. Guguwa sama da 70 ta afkawa tsakiyar birnin Amurka, inda ta tafka ɓarna a yankunan Nebraska da Iowa, tare da lalata gidaje da jikkata aƙalla mutum uku. Akasarin iskar ta fi shafar yankin Omaha da ke Nebraska. 'Yan sandan yankin na ci gaba da auna girman ɓarnar da gidajen da suka lalace da kuma agaza waɗanda suka jikkata. Kusan gidaje 11,000 guguwar ta katsewa wutar lantarki. Sannan mahukuntan Amurka na gargaɗin mutane da su kasance cikin shiri saboda za a ci gaba da fuskantar irin wannan guguwa har zuwa yankunan Texas da ke kudancin ƙasar. Wanda kuma da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin labaran da kuka ji. A cikin labaran namu kun ji cewar makarantar da ake zargin Yahaya Bello ya biya kuɗin karatun 'ya'yansa ta mayarwa da EFCC kuɗin. Ɗebe jami'an tsaron ƙauyen Allawa da ke jihar Neja ya sa mutane hijirar dole. Gwamnatin Najeriya ta cimma yarjejeniyar samar da irin shinkafa tsakaninta da ƙasar Japan. A Kano kuwa, wani matashin ɗan jarida ya zama gwarzo a taron horaswa na ƙasa da kamfanin MTN ya shirya. Daga ƙetare kuwa, an yi bikin cika shekaru 30 da komawar Afirka ta Kudu mulkin dimokuraɗiyya. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad Gasau da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.